أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقئ لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Na'am. Waɗannan ayoyin da aka karanto ga baki ɗayansu duka suna tafiya akan matsayi ƙwaya ɗaya ne. Bayani ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi dangane da ni'imarsa da yi wa bani Isra'ila daki-daki. To wannan ɗoriya ne akan ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da iya gare su, da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu bayanin abin da yake sabawa da al'ada, abin da ba a saba gani ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu, kuma wanda wato yana da wahala a ga irin wannan ta faru, mutum ya mutu kuma ya tashi. To sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu hakan ya nuna. To shine Allah ta'ala zai yi bayani a waɗannan ayoyin. Allah yake cewa wa idh qala Musa li qaumihi, ka ambata wa mutanenka ya Rasulullahi, ka tuna musu, ka gaya musu lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah subhanahu wa ta'ala yana umartan ku da ku je ku yanka saniya. Qalu, sai cewa suka yi da shi, atattakhiduna huzwa, kuma izgiri za ka yi mana, wulaƙanci za ka yi mana? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce da su, a'udhu billahi an akuna min al-jahilina.
Ina neman tsarin Allah, Allah ya kiyaye ni, Allah ya tsare ni in kasance daga cikin wawaye. Wannan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa kenan. To me ya faru har suka zo gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka nemi cewa ya bayyana musu abin da ya faru? Sai ya ce to ku je ku nemi saniya da Allah ya ce ku yanka ta. Abin da ya faru, malamai sun kawo kissar abin da ya faru daki daki. Ibn Abi Hatim ya ambaci kissar da isnadinta, a yake cewa har zuwa kan Muhammad ibn Sirin, har zuwa kan Abidat Salamani, yake cewa kana rajulun min bani Isra'ila aqiman, akwai wani mutum ne a cikin mutanen Annabi Musa, ya kasance bakarara ne, baya haihuwa, aqimi ne. Ma'ana aqim shine wanda baya haihuwa, ba shi da ɗa, ba shi da ya, ba shi da kowa. Sai ya kasance wa kana lahu malun kathir, mutum ne yana da kuɗi, yana da dukiya ƙwarai da gaske. Wa kana buna akhihi warithu, akwai ɗan baffansa, akwai ɗan ɗan uwansa, shine zai ci gadonsa idan ya mutu. Faqatalahu, sai wannan ɗan ɗan uwa nasa sai ya ga gaskiya ya daɗe bai mutu ba, shi kuma yana sauri, yana son ya samu kuɗin da wuri, da kawai sai ya kashe wannan bawan Allah. Bayan ya kashe shi, ya ɗauke shi cikin dare, sai je ya ajiye shi a ƙofar gidan wani mutum daga cikin mutanen unguwar, sai ya ajiye shi kawai a zuwan shi ne wancan ya kashe shi. Bayan gari ya waye, sai shi ɗin magajin sai ya zo yake da'awar wannan mutumin shi ya kashe masa ɗan uwa. Saboda haka aka zo aka yi ta kafsa tsiya, aka yi ta rigima, ƙarshe har suke nema su yi faɗa mai tsanani a tsakaninsu da juna. Sai masu hankali a cikinsu suka tsawatar, suka ce abin da za a yi da mu zauna mu yi faɗace-faɗace, tunda akwai annabin Allah a cikinmu, mu je mu sami wannan annabin, shi kuma ya gaya wa Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah sai ya bayyana mana wane ne wannan wanda ya kisan kan a cikinmu. Kaga shi kenan an huta. Saboda haka suka zo suka samu Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, sai suka yi masa bayanin cewa to kaji kaji abin da ya faru, da haka muna roƙonka ka roƙa mana Allah ya gaya mana, ya bayyana mana wane ne wannan wanda ya kisan kan. Bayan ya gaya musu haka, sun gaya musu haka, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalamu sai ya ce musu to inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, to ku je, Allah ya ce ku je ku nemi saniya ku yanka. Wannan magana da ya gaya musu suke ganin ai ya musu wulaƙanci. Ka san dama su ba sa mutunta annabawan Allah, mutane waɗanda suke suna yin wato jafa'i da rashin mutunci da kaskanci ga annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai sa suka yi da shi a tattakhiduna huzwa, yanzu saboda kawai mun ce ka nuna mana, ka bayyana mana wanda ya kisan kan, kuma sai kai mana isgilanci, ka ce kawai ku je ku kama saniya ku yanka. Sai Annabi Musa ya ce musu ina neman tsarin Allah in kasance daga cikin jahilai. A nan gurin kaga sun masa maganar cewa wato ya musu izgilanci ko ya musu wulaƙanci, ya yi musu rainin wayo. Saboda haka shi kuma sai ya nuna musu ina neman tsarin Allah in kasance daga cikin jahilai. Ma'ana kamar ya mai musu da martanin maganar da suka faɗa ne ba a fakaice, saboda su sun nuna masa shi bai kyauta ba, shi kuma sai ya nuna musu wannan abin da suka yi sun yi wani abun da yake na jahilci ne, na rashin hankali, abin da suka yi shi wauta ce, babu tunani a ciki. Da haka sai ce ina neman tsarin Allah in kasance cikin irin. To saboda haka sai yake cewa da a ce wato sun ɗauki kowace irin saniya, kowace irin saniya sun je sun laluba kawai sun yanka ta, to da za ta isar musu akan abin da suke nema. Sai dai sai suka tsananta wajen tambaya, sai Allah ta'ala ya tsananta musu wajen ba da hukunci. Haka aka yi ta yi daki-daki kamar yadda ayoyin suka yi mana bayani. Domin ji wace irin saniya ce, sai aka ba su hukunci, aka ɗan ƙara turawa. Sannan sai suka ƙara tambaya wace irin saniya ce, to a ƙare musu wani jawabin, sai aka ƙara tsananta musu wajen hukunci. Sun shaddada, sai aka shaddada musu. Saboda haka sai suka zo suka ce da shi to shi kenan mun yadda Ubangijinka ya ce mu yanka saniya. Sai suka ce da shi to ka roƙa mana Ubangijinka, ka tambaya mana Ubangijinka. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ka roƙa mana Ubangijinka. Kaga fa Ubangijinka suke cewa kamar su babu su kenan, tare da cewa kuma wai masu imani da shi din ne, amma sai suke ta Ubangijinka. Ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana to wace irin saniya ce wannan. Sai ya ce innahu yaqulu, qala innahu yaqulu, sai Annabi Musa ya ce lalle shi yana cewa innaha baqaratun, wannan wata saniya ce, la faridun, ita ba guzuma bace, wato ba tsohuwa bace ba, wala bikrun, ba kuma budurwa bace ba, awanun baina zalik, kawai ita tana ɗan tsaka tsakiyar haka ne, ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba. Me za a kira wannan da Hausa? Akwai sunanta?
Na? Karsana? Yarinya ƙarama tsohuwa ya ake kiranta da Hausa? Guzuma ko? To kuma matashiya fa? Karsana. Ya tsaka tsakiya kenan wannan. Sai ce awanun bayyana zalika, kawai ita tana tsakanin can ne, ba ta can ba ta can. Kaga an ƙara ɗan zurfafa musu wajen ba su sifar saniya da za su nema su yanka, za ta ɗan wahalar da su. Sai aka ce Annabi Musa ya ce faf'alu ma tu'maruna, ku je ku aikata abin da aka umarce ku, yadda aka ce da ku ku je ku. Amma mutanen da aka ba su yadda, saboda mutane ne masu tsanani, ba kamar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin ayar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya kawo kissar wani ɗaya daga cikin sahabbai da Imam Suddi ya ambata, da sunansa Auf bin Malik. Ya zo mushrikai suka sace ɗansa, suka riba sai ɗansa suka tafi da shi. Sai ya zo ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah yake cewa ka tsoron Allah, ka yi haƙuri, Allah zai kawo maka mafita. Sai ya tafiyarsa, ya je ya kama istighfari da neman tuba a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sake dawo, Annabi ya umarce shi da wannan. Kawai ana nan bayan wani lokaci sai ga ɗan nan nasa ya dawo, ya samu ya kubuce daga hannunsu, kuma sai ya ci karo da wasu dabbobi daga cikin dabbobinsu, su maƙiyan su mushrikan. Kawai sai ya kaɗo dabbobin ya taho da su gaba ɗaya. Yana zuwa bai zaɓe ko ina ba sai gidansu. Da ya zo gida mahaifinsa ya gan shi, sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa gurin manzon Allah sai fa Allah ya saukar da wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah a dukkan al'amuransa, Allah zai ba shi mafita a dukkan halin da ya shiga, sannan kuma Allah ta'ala zai azurta shi ta inda baya tsammani. To bambancin abin da yasa na kawo wannan dan ka gane bambanci tsakanin mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban Annabi Musa, bambancin su yana da yawa ƙwarai da gaske. Kaga misali da irin waɗannan mutanen da yana Annabi Musa sai ya ce kuma in zo maka bayani kawai sai mai in je in wani haƙuri in kama wani istighfari, kaga kamar wani abu ne wanda yake an dan raina shi. Kamar yanzu ne wani zai same ka ya ce Allah gaba ta mana, ina neman da Allah a bani wata addu'a da zan dinga yi don neman tsari daga masifa da zama min dafa'i kariya, duk wanda ya nufaci da sharri Allah mai mai da kayansa. Sai ka ce da shi ka je ka riƙe Ayatul Kursi da qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul huwallahu ahad. Sai ya raina, sai ya ga cewa to kuma ni da na zo a bani abun nan kuma sai a zo a bani wannan abun gashi nan bai taka kara ya karya ba. Kamar wani ya zo ya samu ɗaya daga cikin malamai ya ce da Allah yana neman a bashi addu'o'i. Malamin sai ba shi addu'o'i irin waɗannan wanda aka samu daga sunna, addu'o'i ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda kariya ne. Sai ya ga cewa shi gaskiya ya ce malam addu'a na zo a bani ba abun nan ba. To wannan ba addu'a ba ce yake da shi ne. To shine sai suka haɗu da wani ɗan uwansa, abokinsa ne shi ma malami, sai yake labarta masa, sai ya ce ka turo min shi, ka turo min shi ya zo ya sama. Sai ce ka je gurin wani yana da addu'a da zai baka irin taka. Sai ku ya ɗiba ya tafi, shi yana son irin mai nauyi. Ya ɗiba ya je, sai ya ce da shi to madalla, addu'a da zan baka tana da wahala, sai ka tashi tsakiyar dare, dare ya raba tas, ba inda ya fi kowanne tsawo, da farkon da ƙarshen ya zama duk ɗaya ne, ka lissafa awoyin. Kaga tun daga nan fara azabtar da shi. Ya za ka yi ka lissafa awoyin dare ya zama da farkon da ƙarshen gefe da gefen su zama daidai da daidai? Yace to sai ka lissafa daidai muntasifin laili, in ya raba cif, ya ce to sai ka tashi a lokacin za a yi addu'a. Dafa'i ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Da haka idan ka tashi kuma, ya ce yadda za a yi addu'ar ba ɗaga hannu ake yi ba, ba kuma zaune ake yin ta ba, ba a tsaye ba, a'a ita ana yin ta wato ƙafa a sama kai a ƙasa. Ka gane irin abin nan da ake yi lokacin na yara ko? A ɗora kai a ƙasa, ƙafa tana sama, a jingina da bango ko? Ya ce to a haka sai ka yi wannan tsayuwar. To sannan kuma sai ka karanta addu'o'in. Sai ya bashi wasu masu kauri wanda ba zai ma iya riƙe ba, bari ya karanta masu zafi. Ya ce kai malam, wannan addu'a ta yi abin nan da yawa, ba wata mai ɗan sauƙi. To shine to dama so yake koyar da shi a koya masa sunna. Sai aka ce to ka gani yadda ɗan tsubbu kenan suke halakar da ku, kuma yadda suke damfara ku kenan. Yanzu kaga yadda aka yi maka haka, to inda mu ƴan tsubbu ne ta za ka yi ba za ka iya ba. Sai aka ce to shi kenan ba za ka iya ba, akwai almajirai.
Za su yi, amma gaskiya tun da dai kaga mai yawa ce sai ka bar da kuɗi mai tsada. Saboda haka sai a yanka maka kuɗi masu kauri sai ka bayar, sai su koma su yi kwance su ba abin da za su yi maka. Kuma saboda ka yi imani da su sai ka ga wato abin da ka imani da shi din sai ka ga ya faru. To malam, duk addu'ar da ka ji an ce maka daga manzon Allah da kisa salama, wallahi malam kakka raina ta. Abin da yasa za ku ga shi sha'anin kayan manzon sallama za a ga kusan mai sauƙi ne, kowa ma ya iya, saboda ai shi manzon Allah na duk duniya ne, na kowa ne. Da wanda ya musulunta yau da wanda ya shekara 100 a musulunci duk na annabi ne. Da tsohuwa da mai ganewa da wuri da wanda baya ganewa da wuri da yaro ƙarami duk kayan annabi ne, kuma addu'o'in annabi duk shi ma sun shafe shi. To in yana yin masu kauri kauri masu zafi wanda ba kowa zai iya ba, to wanda ba za su iya kiyaye ba su kuma ya za su yi kenan? Saboda sha'anin annabi alaihi salatu wasalam wazihan ne, abu da yake mai saukin riƙewa ne ga kowa. To saboda haka waɗannan mutane tsanantawa kansu suka yi, shine Allah subhanahu wataala ya tsananta musu. Suka ce to mun ji, ka roƙa mana ubangijin ka yubayyin lana ma launuha. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Sai suka ce to mun ji, roƙa mana ubangijin ka ya gaya mana kala saniyar. Yanzu kuma an dawo kala, sun gane yanzu ba tsohuwa bace ba yarinya bace, sun riƙe wannan. Sai suka ce to ya gaya mana kalar ta kuma yanzu, fara ce ko baƙa ce ko ja ce, tunda ai shanu kala kala ne ko, to ya gaya mana kalar ta. Kala, sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, lalle shi yana faɗa wa kenan? Ubangiji na. Innaha baqara, wannan wata saniya ce, safra'u, wato saniya ce wadda take da kalar ta faqi'un launuha, launinta ya ciza sosai, ma'ana irin dark ɗin nan, tasurrun nazirina, duk wanda ya ganta sai ta burge shi, duk wanda ya ganta sai ta ba shi sha'awa. Wato kalar tata ta yi duhu ƙwarai, tana ƙyalli, da ka kalle ta sai ta ɗau hankalinka. Suka ce to mun ji. Qalu du'u lana rabbaka, sai ta suka yi to roƙa mana dai har yanzu ubangijin naka, yubayyin lana, ya sake mana bayani har yanzu, ma hiya, wacce ce dai wannan saniyar, domin innal baqara tashabaha alaina, shanu sun yi mana kamanceceniya da yawa, wannan din ma sai mu je mu same su kala kala a cikin shanu da yawa, amma wannan karan dai wa inna insha Allahu la muhtadun, amma dai yanzu in dai an gaya mana in Allah yadda za mu gano ta, insha Allah za mu gano ta. Shine a wancan asar din da na fara karanto muku na Asudi, sai yake cewa na abin nan kai a Ibn Jarir, sai yake cewa ba dan sun ce insha Allahu ba, ya ce to da haka Allah zai to halar da su har abada ba za su gano ta ba. Amma a nan na ƙarshen sai suka ce in Allah ya dare wannan karin za mu shirya za mu gano ta, a roƙa mana shi karka ya ubangijin naka. Ƙala, sai ya ce innahu yaqulu, lalle shi Ubangiji na ya ce innaha baqaratu, wannan wata saniya ce, la zalulun, ba kaskantacciya bace ba, ba wahalalliya bace ba, tuthirul arda, ba wahalalliya bace wadda take motsa ƙasa, wadda take noma kenan, ba saniyar noma bace ba, ba a dora mata garma. Wala tasqil hartha, kuma ba ta jawo ruwa ta yi ban ruwa wa shukoki, ma'ana ba a aiki da ita, kawai kwance take sai dai ta ci ta sha a cikin turki, tana cikin amincinta, ba ta da wahala. Musallamatun, kuma wato lafiyayya ce, kubutacciya ce, lashiya da biha, babu aibu. Ba za ka kalli wani guri ka ga nan gurin an yanka ba, ko nan gurin ya datse, ko can gurin ka ga wani aibu iri kaza a tare da ita. Fes take, lafiya ɗaro, ba ta da matsala komai. Sai ce to haka take. Qalu al'ana ji'ta bil haqqi, su mutanen naka sai sha suka yi eh to yanzu kan ka zo da gaskiya, yanzu kan Musa ka zo da gaskiya. Ka ga mafhum na wannan magana ta su kenan, da aikin banza ba da yake gaya musu. Yanzu ba kamar kai ne malam, duk ka gama mutane, ka gama mutum bayani duk, sai ka zo ka gaya masa wata gaba, kana gama gaya masa sai ce yauwa yanzu dai ka faɗi gaskiya. Ka ga me yake nufi? Duk ƙarya kake yi. Kamar wani wata kisa ita ma da yake bayarwa, wani malami yana abin da yana ƙoƙarin yin faɗar gaskiya da wa'azi a gidansa, idan kayo ayoyinsa da ɗan hadisansa da yadda ya saba dai a gari. Dai abin da ya faɗa dai ana ji, dai ana abin da dai ana ɗan ƙoƙarin dai kamantawa. Wata rana sai aka sako wani malami a talabijin.
Ana karatu, ana karatu, suna zaune da mai ɗakin, ana karatu, ana karatu, sai ta ji irin abubuwan da yake gaya mata wannan malami yana faɗa. Ta ce, a ashe da ma duk da gaske kake? Kaga duk ƙarya yake yi ba. Ashe da ma duk da gaske kake? Ashe dai da ma malam duk wannan magana ta ka dai kawai dai kan ake dai kawai dai wannan shi dai kawai dai wai yana dai faɗa ne. Yanzu dai aka gano da gaske yake saboda an ji ta bakin wani malamin. To sai fa mutanen naka suka ce qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai suka ce fa yanzu ne ka zo da gaskiya fa Musa. Fa dhabahuha, sai suka je suka yanka wannan saniyar. Wa ma kadu yaf'aluna, amma wallahi kamar ba za su yanka ba, kamar ba za su yanka ba, amma dai haka suka haƙura suka ɗauke ta suka je suka yanka. To ya aka yi kamar ba za su yanka ba? Da suka ci gaba da lalibe cikin wancan akar ɗin ya faɗa, suka yi ta bincike, suka yi ta lalibe, wannan saniya ba su samu ta ba sai a gurin wata mata da tijuwa, tana da 'ya'yanta 'yan marayu da take riko, take kula da su. Suka kalli wannan saniya suka tabbatar kwabo da kwabo ta ce siffar da Musa ya ba su alaihi salam. Suka ce mata to za su sai saniya. Ta ce ita fa wannan saniya ba za ta siyar musu ba. Aka buga, aka buga, wannan saniya amfani za mu yi da ita, ita kaɗai ce aka ba mu siffar da aka ba mu wanda za ta yi. To kaga ita ma Allah ya kawo abinci kenan, tunda har aka ita kaɗai ce ita ake nema. Saboda haka ta ce to wannan saniya sai dai idan kun yadda kuɗin da za a siye ta shine a feɗe, in aka feɗe ta nauyin zinarin da zai cika fatar ta shine kuɗin ta. Kaga ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. Shi Allah ya ce wa ma kanu yaf'aluna, kamar ba za su siya su yanka ba saboda tsada. Amma me sun tsananta wa kansu, sai Allah ya tsananta musu. Shi yasa shi sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala, kar ka tsananta wa kanka. In Allah tabaraka wata'ala bai tsananta maka ba, kar ka tsananta wa kanka a cikin addini ko a cikin rayuwa. Saboda haka suka haƙura. Lokacin da aka yanka musu kuɗin suka zo suka samu Annabi Musa suka ce ba saniyan nan gaskiya Musa ta yi tsada. Ya ce to ai ita za ku je ku siya. Da a ce tuntuni da aka ce ku je ku yanka saniya, to duk wacce kuka kama kuka je kuka yanka to za ta yi muku abin da ake buƙata. Amma sai kuka nuna tsaurin kanku, kuka nuna rashin yadda ku ga annabin, saboda haka shikenan shi ma Allah ta'ala sai zafafa muku. Sai suke Allah ta'ala ya ce fa zabahuha, haka suka haƙura suka biya kuɗin saniyan nan maɗuɗai masu nauyi, suka karɓi wannan saniya suka yanka wa ma kadu yaf'aluna, amma dai kamar ba za su yanka ɗin ba. To wato wata balaga ta alƙur'ani mai girma, sai aka fara kawo maka bayanin wato abubuwan da suka biyo baya, aka jinkirtar da menene ainihin abin da ya jawo matsalar. Abin da ya jawo matsalar shine kisan kai kamar yadda muka faɗa. To amma kaga sai da aka gama yin bayanin warwarar tukuna, sannan sai aka faɗa maka menene ya jawo abu, shine ayar gaba za ta gaya mana wa idh qataltum.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يوحي الله. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am. To wannan shine abin da ya faru. Wa idh qataltum nafsan, Allah ya ce a yayin da kuka kashe wata rai a cikin ku, faddara'atun fiha, sai kuka dinga turereniyar laifin, wannan ya turawa wannan, wannan ya turawa wannan. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah ta'ala mai bankaɗo abin da kuke ɓoyewa ne, zai bayyano shi, zai fito da shi. To bayan an yanka wannan saniya, fa qul nadribuhu bi ba'dihha, Allah ce sai muka ce ku ɗauki wani ɓangare na wannan saniyar ku daki mamacin da shi. To yana kuna dukansa zai tashi, zai yi bayani. To kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne ma a ƙarshen al'amari Allah zai tayar da matattu.
Wa yurikum ayati, kuma ya nuna muku ayoyin ƙudurarsa, la'allakum taqiluna, dan kuka yi wato ko da kwa samu ku hankalta ku gane ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine kamar yadda muka faɗa a baya cewa wannan bawan Allah da ya kashe wato magajinsa, dan wato da ya kashe baffansa saboda ya ci gadonsa, to kuma sai ya zama da cewa an jingina wa wasu laifi ko kuma nauyin kisan, an ɗauka an tura wa wani. Saboda haka shi kuma da gari ya waye ba shi ya kashe ba, shi kuma wancan ya ce shi ya kashe masa. Saboda haka sai abin ya zama rigima tsakanin ɓangarori guda biyu, dangin wannan da dangin wannan. To shine fadda ra'atun fiya, kuna ta ture reniya, wayannan su ce ai suwa ne, ai ku ne, wayannan su ce ai suwa ne, ai ta turawa juna tuhuma. To amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala zai bankalo abin da kuka kasance kuna koyewa. To kaga wannan shine daga cikin wato laifin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa shi ne daga cikin manyan manyan laifuka a cikin addini. Allah ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Duk mutumin da ije yi wani laifi, ya wani kuskure ko izo yi wata aika aika, ya san shi ne yayi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan sai ije jefawa wani wanda ya san ba laifinsa ba ne, sai ije ya ce ai wane ne. To lalle Allah ya ce ya ɗauki babban ƙirƙire, ya ɗauki laifi mabayyani, ya ɗauki babban laifi, ba ƙaramin laifi ba ne ba wannan. Ka tuhumi wani bawan Allah kawai ka jefa masa abin da yake ba laifinsa ba ne ba. Kuma da yawa daga cikin mutane ana irin wayannan abubuwa. Wasu hatta a wajen hukunci, alƙalai ne a kotu, ko kuma wasu 'yan sanda ne, ko kuma wasu da yawa wasu wanda suke da ta dama a hannunsu. Akwai wanda ba su da tsoron Allah malam, ba su da tsoron Allah. An san wani ba shi da laifi, wani ya yi laifi ana so a kuɓutar da wannan wanan, amma ya za a yi a kuɓutar da wannan mai laifin? Dole ne sai an nemo wani, saboda ba zai yi a bar gurin ba kowa ba. Wallahi sai su ɗauko wani sai su ɗora sai su ce shi ne yi laifin wancan, kuma su fitar da shi. Ko kuma laifin wancan ɗin ya yi laifin tabbas shi ma, amma laifinsa bai kai laifin da ake tuhumar wannan da shi ba. Saboda haka sai a sare wannan, sai a zo sai a ɗora wa wannan a ce to kai ne kai. Kuma ba yadda za a yi, kaga shi kenan an ɗora masa laifin da ba nasa ba ne. Allah ya ce faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Akwai lokacin da wani abu ya faru a wata ɗaya daga cikin a kunnan ɗin 'yan sanda da yake jihar Kano ɗin nan, ba sai na faɗi gurin ba. Wani bawan Allah ya karɓi aron babur ɗin wani malaminmu da shi aka yi kes ɗin, sai je ya wata siyarwa ya sai je siyar da babur ɗin. Ashe shi kuma akwai wani ɗaya daga cikin marasa tsoron Allah cikin ma'aikata, ka san akwai su irin su da yawa, sun haɗa baki da shi, za a kawo ko an kawo ƙarar an yi waye ko ya ba da kuɗi, abubuwan da suka suka caɓe. To sai aka je aka kira shi, shi fa mai haƙi ba, saboda ya ce bai yadda ba sai an biya shi. Sai aka ce kai ka janye kes ɗin nan, in baka rubuta ka rubuta ka janye kes ɗin nan ka haƙura sacewa aka yi shikenan ka yabe. To wallahi tallahi idan ba haka ba, kaga nan gurin aka nuna musu wasu mutane a cikin abin da an tsare su. To wallahi tallahi ka gan su nan duk ɗan fashi ne, wallahi kai ma a ciki za mu saka. Ta za mu kai ma ɗan fashi ne, wallahi a ciki za mu rubuta ka Musa. Suka tsorata shi, suka burgita shi, ya rubuta ya ce ya yafe, ya haƙura, ya haƙura, an sace ainihin komai. Shi kuma ɗalibin malamin mai shi ne sai magana ta dawo. Malam ya ce kai ai ba zai yi ba, shi ne aka tada zancen. To ƙarshe dai cikin taimakon Ubangiji subhanahu wataala, tunda ka san a cikin manyan 'yan sanda akwai masu tsoron Allah da yawa. Ni dai na tsammanin an ce bawan Allah nan ko dai an kore shi ko kuma an masa wani hukunci da yayi kama da kora. Saboda malam sama ya taɓo gaba ɗaya, to profesa wasa ne? Sama ya taɓo gaba ɗaya, ya ce ba a yadda ba aka ɗauko kes ɗin aka bi diddigi, sai gashi cikin yadda Ubangiji subhanahu wataala ashe irin masu ɓatawa ma'aikata suna ne wayannan mutane, irin masu ɓata musu suna ne. To kaga duk shine irin wannan, wani yayi laifi sai a ɗauka sai a jingina wa wani. Saboda haka shine a nan gurin sai yake cewa a wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha, lokacin da kuka kashe wani rai sai kuke turereniya a kai. Ku sani Allah subhanahu wataala zai bankaɗo abin da kuke ɓoyewa, zai bayyana. Sai muka ce ku dake shi da wani ɓangare na wannan saniyar. To wanne ne ɓangare na wannan saniyar da aka ce su dake shi? Wasu sun ce harshenta, aka ce su ciro harshenta sai su dake shi. Wasu kuma suka ce jela, wasu suka ce ƙashi.
Cewa kawai kowane kashi na ko'ina a cikin saniyar idan aka ɗauka aka dake shi da shi kawai zai tashi. To almuhim an dai dake shi ne da ɓangaren saniyar, da harshe ne, da jela ne, da kashi ne, a kanta aka kwaɗa mar, ko ma dai menene dai, an dai dake shi dai bi ba'dha, kuma ya tashi. Yana tashi suka tambaye suka ce wane ne ya kashe ka? Sai ya nuna shi ya ce wane shi ne ya kashe ni, wannan magajin nasa. Yana nuna shi kuma shikenan sai ya koma sai ya faɗi ya mutu. Kaga Allah ta'ala ya kashe rikici da abin nan da yaƙi, shikenan sai ya koma ya mutu. Dama dai mataccen ne, ba wai ƙara masa kwana za a yi ba. Wannan wata aya ce Allah ta'ala ya so ya nuna musu, kuma suka gani saboda su yi imani da Annabi Musa alaihi salatu salam, sai da abubuwan da yake gaya musu. Saboda haka shikenan suka kama shi, aka yi masa hukunci, sannan kuma ba zai ci gadansa ba. Ka san ko a shari'ar mu ta musulunci manzo sallama ya ce la yarithul qatilu la yarithul qatilu shay'an aw kama qala, wato wanda yi kisa baya cin gado. Ma'ana kana daga cikin magadan mutum, sai kuma kila kaga cewa gaskiya kai ka daɗe kana jira, shi kuma ban Allah na bai da alamar mutuwa, sai ga kawai bari mutum ya kashe shi. Ka san yana yi, kawai sai ya kashe shi. To ba zai ci gadon wannan wanda ya kashe din ba, ba za a ba shi gado ba. Da haka sai yake cewa kamar haka ne da kuka gani kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayar da matacce. Ma'ana tunda kun ga haka, to ku sani cewa bayan kun mutu din za ta tashi ku gobe kiyama. Tunda ai alhamdulillah gashi a zahiri kun gani ko. To wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma da suke tabbatar da cewa lalle idan an mutu za a tashi. Ba kamar yadda Larabawa Qurayshawa wanda Annabi ya zamani da su ba suke inkarin wannan tashi din. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman inna lamab'uthuna khalqan jadida. In dai mun mutu mun zama ƙasa mun rididdige, kawai shikenan, kawai shikenan sai a sake tashi wata halitta kuma a ce ma'ana yau kiyama ta yi shikenan an tashi. Ba su yadda ba da tashin alkiyama. Amma hujjoji irin wayannan da Allah ta'ala yake kafawa sun isa misali da mutum zai yadda cewa lalle za ta tashi alkiyama. Allah ya kafa hujja da cewa za ta tashi alkiyama da baccin Ashabul Kahf ko? Ashabul Kahf sun yi shekaru suna bacci, shekara a walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, sai da suka shekara 309 suna bacci. Ya daga wata malam bacci ba mutuwa suka yi ba su, amma Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya tashe su. To wannan shine Allah ta'ala yake nuna mutane dan ku gane girman kudurar Allah, da mutum zai yi bacci ya shekaru yana bacci, kuma sannan Allah subhanahu ta'ala ya tashe shi. Ashe kenan idan shekara miliyan kai a cikin ƙasa bayan ka mutu, Allah zai tashe ka, Allah zai tashe ka. Ka duba wani ikon Allah subhanahu ta'ala, yanzu idan mutum ya kwana biyu yana bacci, ai zaka ji duka gaji ko? Kuma ga sa abin nan, amma Allah ya ce wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal kalbuhum basibun zira'aihi bil wasil. Allah ya ce haka muke dan jujjuya su, dan juya su dama, mu juya su akwai da kasan da mai bacci in ya gaji ya murgina nan, in ya gaji ya murgina nan, su haka Allah ta'ala ya dinga musu. Suka gaji a juya su haka, suka gaji a juya su haka, Allah ta'ala ya dinga musu. Kalbuhum basibun zira'aihi bil wasil. Ga ɗan karensu ya shimfiɗa zira'insa, ya yi ɗan irin kwanciyar nan da suke yi a ƙofar kogon nasu. Law talata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Kaga hujja ce na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi mutane bayan sun mutu. Ga can Allah ta'ala da ya ba mu labarin aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin. Shi ma da yake ta'ajjub, ba inkari yake ba, mamaki ne ikon Allah. Allah yaushe Allah zai tashi wannan mutanen wannan gari bayan gaba ɗaya duka sun mutu. Allah ya kashe shi, shi ma sai da ya shekara 100 kuma Allah ya tashe shi. Allah ya ce kam labista, shekara ɗaya kwanan ka nawa a nan gurin? Ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, yini ɗaya na yi ko kuma dai ban ma yi ni ba. Kaga su ma sahabul gabi suka ce labisna yawman aw ba'da yawm. Shine wato wannan yake nuna maka idan Allah ya azarta mutum yana daga cikin masu imani, yana daga cikin 'yan aljanna, to bayan ya shiga kabari ko shekaru nawa yayi a cikin kabari, to ran da aka tashi kiyama gani zai yi kawai kwanciya yayi bacci yau ne, kwata kwata ba zai ga wannan dadewar ba. Allah ka azurta mu da aljanna. Ba wannan dadewar ba zai ganta ba. Malam, mutane ba sun daɗe a ƙasa.
Yau manzon Allah sallama shekararsa 1400 ma da abin na ƙasa, ana ƙarƙashin ƙasa. Allahu akbar, alaihi salatu wassalam. Akwai masu shekara 100 kaza, akwai masu shekara wane ne. Ko baya bayan nan kai ma kila zaka iya tunowa, ai akwai wani kakan ka yau shekararsa 30 da kaza, duk suna cikin ƙasa ba, suna cikin alhayatul barzakhiyya, suna gada tsakanin duniya da lahira. Sun bar duniya kafin su tafi lahira, dan wannan wucin gadin nan. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Akwai rayuwa ta barzakh da mutum zai je yi wucin gadi. To wannan rayuwar barzakh ɗin nan tana da wahala ma idan mutum bai da imani, tana da wahala ƙwarai da gaske. Amma idan mutum mai imani ne, ba shi da matsalar komai, fai zai zauna lafiyar Allah, sai ya fi jin daɗi yadda ya yi. A nan ma daɗi kake ji, to ina daɗi a wannan rayuwar tamu ta yanzu? Amma a cikin kabari zai ji daɗi, zai ga hadisin Albara bin Malik da Rasul sallama, Bara bin Azib kai na sallama ya dinga ba da labarin abubuwan da za su faru. Ya ce mutum ɗan aljanna a cikin rayuwarsa ta kabari, malam, ba abin da zai ɗaga masa hankali, yana cikin jin daɗi da annashuwa da nishaɗi. Sannan kuma ka san daga cikin abin da yake sawa mutum ya ji daɗin rayuwa, ba zai gaji ba, a ce gashi cikin wani masoya ko shi da wani abokinsu wanda suka saba, mutumin kirki, suna tare, suna jin daɗin zama da juna, suna labari, suna ɗauke wa juna kewa, ana raha. To haka Allah zai haɗa shi da irinsu su dinga ɗauke mai juna, suna ɗauke masa kewa, suna labari, suna jin daɗi, suna taya shi zama, suna ta komai. Su ne ayyukansu na alkhairi. Wannan sallolin da kake rainawa su za su taya ka zaman kabari. Wannan karatun Qur'anin naka, wannan zikirin, wannan addu'o'i, wannan biyayya ga iyaye, wannan kaza, wannan kaza, wannan su ne za su taya ka zaman kabari, su dinga ɗauke maka kewa, suna maka labarai, kana jin daɗi. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayar da matacci. Saboda haka malam, kai imani cewa idan an mutu wallahi sai an tashi. Yanda ka san zaka kwanta bacci gobe, idan Allah ya kana da rai dai, ba gobe juma'a ba, to ana nan wallahi malam sai an tashi mutane za su mutu ga baki ɗaya kaf. Wallahi za a tashe su, za su ga abin da Allah yake magana, fa idahum bisahira. Wallahi malam zaka gani wata ƙasa ce zaka ganta fayau kawai, kaga an tashi mutane, ka ce to wannan wata rana ce kuwa? Shikenan, idza waqa'atil waqi'a, ta riga ta faru. Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce ku dake shi da ɓangaren jikinta. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake rayar da matacce da kuka ga ya rayar da wannan mutum ya tashi ya baku bayani, haka Allah zai rayar da matattu bayan sun mutu. Wa yurikum ayatihi, kuma Allah ta'ala ya nuna muku ayoyin kudurarsa subhanahu wa ta'ala, la'allakum taqiluna, ko da ku hankalta ku gane haka. Na'am, summa.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
To kaji dai mutanen naka ba sa canja hali. Duk wannan abin da ya faru da wannan girman kudurar Allah da suka gani da wane ne da wane ne, amma dai mutanen naka su ba abin da ya dada su da ƙasa. Allah ta'ala ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zukatanku suka ƙeƙashe, suka bushe, suka yi tauri bayan wannan abin da ya faru. Fahiya kal hijarati, Allah ya ce sai ga zukatanku sun zama yadda kasan dutse, alheri baya ratsa su. Ka san akwai irin wayannan mutanen malam, ko a cikin mutane da kake rayuwa da su malam, akwai wanda zaka ga shi kawai mai busasshiyar zuciya ne, kar kasa gane ma wai mutum ne ma wannan ko ba mutum ba ne. Wallahi mutum ne, ko irin su.
Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Kai, wannan zuciyarsu ma ta ma fita dutse bushewa, inji Allah. Domin wa inna min al hijarati, Allah ya ce lalle daga cikin duwatsuna lama ko wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Akwai daga cikin duwatsuna wanda zaka ga ƙoramu na ruwa wato suna tsatsa, wato suna fitowa ta tsakaninsa. Ma'ana gashi dutse ne amma kuma ƙorama ta ruwa, ƙorama ita ce mai gudu, nahar ita ce mai gudu, wadda ba ruwan da yake zaune guri guda ba, wanda gudu yake yi. To akwai wanda zaka ga kawai ruwa ne yake gudu amma tsakanin duwatsuna yake ruwan, zaka ga yana gudu, wani yana zuwa wani yana tafiya, wani yana zuwa wani yana tafiya. Idan kana ganin irin wato irin waɗannan abubuwa da za ka ana nunawa haka na 'yan science haka da sauransu, na abin da ya shafi duwatsuna da wani, za ka riƙa ganin irinsu. Dutse ne amma za ka ga ta ina ruwan yake tahowa tsakaninsa yake keta shi yake wucewa, ba wanda ya sani, amma dai ta dutsen dai ruwan yake ta gudu, ka ɗiba kuma ka sha kai amfani da shi. Allah ya ce akwai cikin duwatsuna wanda yake ba da wannan. Wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Akwai daga cikin duwatsuna wanda zaka ga ya tsatsage ya daddare shi, kuma idan ka kalla zaka ga ta jikinsa ruwan yake ratsawa yake fitowa. Ka gane abin da yake nufi ai? Shi ne yake fitar da ruwan, kamar yadda ka san Annabi Musa an gaya maka idan yadda ki dutse ko banfajarat minhu sanata asharata aina. To kamar haka ne shi ma wannan dutsen, za ka ga dutse ne gashi a cikin jeji, dutse ne a wane ne, amma sai ka ga dutsen ya daddare, ruwa yana fitowa ta tsakaninsa. Allah ya ce wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah. Akwai daga cikin duwatsuna wanda kuma zaka ga ya gangaro daga inda yake yana sama shi kadai, kaga ya gangaro ya faɗo ya fashe saboda tsoron Allah. Haka kawai dutse zaka gan shi. Yanzu idan kana kallon wasu duwatsuna, wannan ai ba duwatsuna ne da uwa ba, ka je guraren da suke duwatsuna sosai zaka ga ikon Allah. Sai ka ga wani dutsen kai dai ka san ba dora shi aka yi akan wancan ba, waye dora shi? Kudurar Allah ce. Allahnsa ne ya so igan shi a haka, ya aka ya aka ya je mu ba mu sani ba, amma dai Allahnsa ya sani. To irin wannan dutsen haka kawai saboda cika da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi kawai sai a gan shi ya gangaro ya faɗo ƙasa ya faf ya yi bindiga ya bashi, kawai saboda tsoron Allah. Ai wai kar ka ɗauka cewa wai ai dutse ne ba shi da wata kudura, ba shi da wani menene. A'a, Allah subhanahu wataala da ya baka kudura da kake magana, kake tafiya, kake yawo, kake waye, shi ma wannan dutsen shi zai ba shi kudura yi abin da Allah ya kaddara masa yayi. Fatar jikin mutum mai tace? Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Allah Ubangiji da ibawa komai damar yi magana, mu ma yau shi ba mu dama mu yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Halittar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yadda Allah ta'ala ya baka kudura, su ma Allah ya ba su kudura irin tasu. Kamar yadda manzo Allah sallama ya faɗa a cikin hadisi, in ka duba a tafsirin waccan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu, can wajen ƙarshen suratul Ahzab. Allah ya ce ya ku wanda suka imani, kar ku zama kamar wanda suka cutar da Annabi Musa. Allah ta'ala ya kuɓutar da shi da abin da suke zargin sa da shi. Kaga idan ka duba hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim, Manzo sallama yayi bayanin, yana daga cikin hadisan da a Mu'tazila da gyauransu suke inkari a irin wayannan hadisan. Manzo sallama yake cewa wata rana Bani Isra'ila ɗin nan suke tuhumar Annabi Musa saboda suna da wata al'ada da za a haɗu guri guda, maza za su iya haɗuwa guri guda su yi wanka, su tuɓe su ta wanka, wannan su ba laifi ba ne ba. To amma Nabi Musa rajulun hayyun karim, mutum ne mai kunya kamar yadda hadisin ya faɗa, shi baya zuwa gaskiya, ba ruwansa, shi baya shiga cikin wannan sabga, shi kadai zai je abin da zai zo sai ya tafi abin nan saboda tsare kansa da abin nan. Sai suka koma sai suke cewa ba komai suka ba kuke gani yana wannan tasattur din, wai shi ba zai zo a yi komai yadda kowa yake zuwa a yi wanka tare, shi ba zai zo ba, illa min aibin bijildi, yana da wata aibu ne a fatarsa, akwai aiba tare da shi, ko yana da cutar albaras, ko kuma dai yana da gwaiwa, yana da wata illa. Shine sai yake cewa sai Allah ta'ala iso i wanke shi daga abin da suke tuhumarsa. Wata rana ya je shi kaɗai yana wanka, ya cire kayansa ya ɗora kan dutsen, ya gama abin da yake yana zuwa zai ɗauki kayansa, sai dutse, annabi ya ce adabi saubi, dutsen kawai sai Fita ita a guje da kayan nasa, ya fita a guje, ya ɗauki sandarsa ya bi shi yana saubi hajar, saubi hajar, saubi hajar, bai aure ba hattan tahabihi ila mala'in min bani Isra'ila, sai da ya shi da shi cikin wasu mutane cikin bani Isra'ila manya manya. Kawai sai ya tsaya, suka gan shi yadda Allah halicce shi, ahsana ma khalaqa Allah, mafi kyawun halittar Allah. Nai Musa ya ɗauki dutsen, ya ɗauki wannan kayan nasa ya sa, sannan ya ɗauki sandan nan ya dinga zabgawa dutsen nan, ya dinga zabgawa dutsen nan. Annabi ya ce wallahi sai da alamar shatin sandan Musa ya fito a jikin dutsen da na dukan nan da ya masa, ko uku ko bakwai idan ban manta ba. To mahallin shahid dai shine dutse yana da kudura irin tasa wadda Allah yake bashi. Ai Allah subhanahu wataala yake ce mana wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allah alladhi atqana kulla shay. Idan lokacin alkiyama yayi, Allah ya ce wayannan duwatsun da kake gani zaka ɗauka a tsaye suke, ka ɗauka a sandare suke, ba sa motsi, amma zaka gansu suna gudu gudu, za ga suna yanda ka san hadiri yana gudu, za ga suna atisaya a sama. To da alkiyama ta zo, tashin duniyar ya zo, za su yi gudu, manyan duwatsuna za su tashi sama su yi ta gudu. Idan suka gama wannan gudun, suka yi gudun, sai su yi ta haɗuwa ko suna yin bindiga suna fashewa, su yi ta haɗuwa suna bindiga. Allah ta'ala ya ɗaiɗaita su su zama kal'ihnin manfush, kamar kaɗaɗɗiyar auduga. An san auduga yi, idan ana kaɗi ana kaɗi za ga auduga tana tashi haka kamar ƙura. To haka Allah ta'ala zai mai da duwatsunan bayan sun gama gudun, sun dinga fashewa, sun dinga haɗuwa, suna yin bindiga, za su fashe, za su zama gari ga baki da Allah ta'ala zai abu. Saboda haka Allah ta'ala ya ba su kudura irin tasu. To shine nan gurin Allah yake ce mana zukatan Yahudu bushasshiyar zuciya ce da su. Shi sa za ga mutane ne marasa tausayi, mutane ne ba su yanzu duk abin da irin rashin imani da rashin arziki da zaluncin da ake yi a abin nan a Palestine ko a yankin Gaza ɗin nan, ai kai da ka gani ka san in ba masu busasshiyar zuciya ba. Yanzu ko kafirai fa a duniya, yanzu a America yanzu ana nan ana fitowa ana zanga-zanga saboda nuna abin da yake wa Isra'ila, ba su yarda ba cewa ba su dama su ma su yi rayuwa kamar ɗan adam kamar kowa. Amma su mutanen ko a jikinsu, me yasa? Saboda zuciya a bushe take. Ai malam, duk wanda aka ce da shi kai wani bushewar zuciya, sai ka ce Yahudu, ai an cuce shi. Saboda su irin mutane ne aka saki su kashe yara, su kashe mata, su shiga asibitoci su waye. Amma kun da rashin kunya da tsoro, sun san ina sojojin suke na Hamas, amma ba za su je inda sojojin suke su ruwan wutan ba, sai dai a ce inda ƙananan yara da mata da waye, mutanen gari dai, mutanen gari ba sojoji ba ne, ba makami a hannunsu, wayanda suke da makamin ai kun san su. Wato mutane ne masu busasshiyar zuciya. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa wa ashaddu qaswa. Kai, zuciyarsu ma ta fi dutse bushewa, saboda ai shi dutse gashi zaka ga wani yana ba da ruwa, wani zaka ga ya tsage ruwa yana fita, wani zaka ga ya faɗo daga sama saboda tsoron Allah, dutsen ya zo ya abin nan ya fashe saboda tsoron Allah. Amma su tsoron Allah baya ratsa zuciyarsu, shi ne abin da yake gaya maka. Shi dutse tsoron Allah zai ratsa shi har ya faɗi saboda tsoron Allah, amma su fa tsoron Allah baya ratsa zuciyarsu. Dan in ba da tsoron Allah baya ratsa zuciyarsu ba, ka duba matakai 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 da ake ta gaya mana da bani Isra'ila, ai ya kamata a ce su suna. A jiya mun an karanta mana aya ko ayar da Allah ta'ala yake cewa ya ɗaga musu dutse ko wa rafa'ana fawqakum tura, muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, muka ɗaga muku dutse, aka jijjigo dutsen ba, wa idna tagana al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla, aka ɗaga musu shi ya rufe su ya musu inuwa, dutse yana reto, aka ce to ku riƙe abin da aka baku da gaskiya. Suka gama kallon dutsen suna hararsa da ido suna kallo, suka tabbatar da gaske ne, suka ce to min yadda za mu karɓa, za mu karɓi littafin, za mu yi abin da aka ce. Ana kautan musu da dutsen, me ya faru? Thumma tawallaytum min ba'di zalika. Eh, suka ce an gidan ba za a yi ba, suka kama harkar gaban su, in ba mai busasshen zuciya ba. To wannan ma fa wannan duk abin da suka gani na girman kudurar Allah, haka dai zuciya ta ci gaba da wanzuwa. Wa inna minha lama yahbidu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kuma Allah ba marafkani ba ne ba dangane da abin da kuke aikatawa, ya san me kuke aikatawa kuma zai muku hukunci akan abin da kuke aikatawa gobe kiyama. To.
To ai an zo kan izu ko? Insha Allah sai mu kwana izu. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a fata ma'una ko? Duk dai magana daidai akan su ne mutanen naka. Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah mai girma da ɗaukaka iya fi mana. Sallallahu ta'ala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.